Takwas. Kuma muna nan a cikin kitabun sala, babu ahkami salatin juma'a, babu da ke magana akan hukunce-hukuncen sallar juma'a, wanda satin da ya wuce mun tsaya daidai gaban da malam yake kama da yake cewa yana daga cikin abin da ya kamata a yi tambihi a kai shine lallai sashen waɗanda suke wato sauraron masu kuɗuba guda biyu na juma'a, za ka samu suna ɗaga hannayensu yayin da suka ga an zo ɓangaren da yake ana addu'a, ko kuma su daga hannun suna neman tsarin Allah subhanahu wa ta'ala wajen da suka ga a babin neman tsari ne, wanda kuma ya ce su ma limamai daga ciki akwai wato kuskuren da suke yi wasu wanda su suke umartar su mamudin ko masu bi din da yin addu'a din a yayin ƙarshen huɗubarsu ta farko ko ta biyu. To don haka malam yake cewa wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Ba a daga hannu lokacin da ake addu'a lokacin huɗuba, liman ko su ma da suke bin shi. In ma har liman zai daga hannu sai dai daga yatsa, amma ba daga hannu normal yadda ake addu'a ba na yau da kullum. Kuma muka dawo hankali muka ce kaga wannan yake nuna mana amfanin kusantar makaranta da ɓangaren wato duk abin da yake na harkar ilimi. Domin asali a ɓangaren addu'a shine kowa ya san ana daga hannu ne, wannan shine sunna, shine kuma ilimi. To amma kaga a irin nan kuma sabanin haka. To kaga ashe dole ilimi yana buƙatar kullum sai an je makaranta a kusanta, nan ne za ka waye gari ka ganka a waye. In ko ba haka ba, wata ran sai ka kai kana ganin ka burge, sai ka ga ashe baka burge shari'a ba. Har muka kawo kisan wani malami daga cikin wato manya-manyan malamai da suka zama to jagorori a cikin wannan addini a baya, cewa ya zo an yi sallar da asar ko kuma ya shigo masallaci bai yi gaisuwar masallaci ba, aka hantare shi, ya ji haushi. To da aka dawo kuma ya zo bayan sallar la'asar lokacin da ba a lafiya, kuma sai ya zo zai yi lafiya, saboda ya ga na ba ka ƙara hantarar shi, yake ga shi ilimin nan da gane yake nema. To kaga haka ake so, kaga shi zuciyar shi ya zuciya akan abu na nagarta, to haka ake so. Sai ma ya ci gaba da cewa ba faqad zakara ulama rahimahullahu ta'ala, hakika malamai Allah ya musu rahama sun ambata cewa anna salatul juma'a, lallai sallar juma'a fardun mustaqillun, sallar juma'a wato farali ce wanda take mai zaman kanta, ba canji ba ne ta wata sallar, a'a ita mai zaman kanta ne, ita da kanta take zama to cin gashin kanta ne. Laysat badalan min al-dhuhr, ba canjan azhar ba ne, ba in ka ga dama ne in an ce abu canji, to kaga shi in baka samu wancan, in ka ga dama ka samu wato ba substitute ba ne misali, mun gane ko, ba substitute ba ne, a'a tana cin zaman kanta, mun gane ko. In ka ga an kai ga mutum ran juma'a bai azahar, to an samu matsala ne, amma ba canjin azahar ba ne juma'a. Sannan ya ce qala Umar radiyallahu anhu, Umar Allah ya kara masa yadda yana cewa salatul juma'ati raka'atan, sallar juma'a raka'a guda biyu ne, tamamun gairu qasir, gairu qasr, cikakkiya ce, ba ƙasar aka yi ba, ba a zahar ba ce aka mata ƙasar ta zama to an dawo da ita raka'a biyu, a'a a biyunta a cike take. Dan haka shi yasa dama masu ma zaman gida da su haramun ne su gajarta sallah, su ne yanzu suke yin sallah raka'a biyu. Sabanin matafiya, shi matafiya dama amma sai ke mai juma'a ba wajibi ba ne, in ya yi ta ya kyautata ne, in ya samu faraga ya yi juma'a, amma ba wajibi ba ce a kansa. To kaga ashe inda can ne, to da yanzu dole raka'a hudun nan haka za a yi ta, in an samu matsala ne sai a ce a yi biyu, amma ita wannan asalin ta a biyu ne. Da haka kaga ba canji ne na sallar azhar ba. A wannan magana da Umar ɗan Khattab Allah ya kara masa yadda ya ce ala lisani nabiyukum, wannan magana da nake muku ba da molanka nake faɗi muku ba, ina faɗi muku ne a bisa harshen manzon ku ne ma na ji wannan cewa juma'a raka'a biyu ce, cikakkiyar sallah ce, ba an yi ƙasar ta ba ne, ba an tauye mata wata ɓangare ba ne saboda uzuri. A baya mun yi magana akan wato Kaga canji ne, hukunce hukuncen su zai zo ɗaya. To amma tun daga hukunce hukuncen su sun sha bambam, wannan yake nuna cewa lallai ba daidai suke ba. Wa hiya afdal min salatin dhuhr, ita sallar juma'a ta fifici sallar azhar a falala. Wa akhiru minha, kuma yana daga cikin tafi azhar ƙarfafa. An fi ƙarfafa juma'a akan azhar. Ba ana cewa wannan sunna ce mu'akkada, sunna ce mai ƙarfi. To wannan a farilla ce mai ƙarfi fiye da azhar. Ta fi juma'a ta fi azhar ƙarfi na farallanci. Nan narkon azaba ko kuma kecewar da aka ma wanda ya bar juma'a da gangan ba a yi ma mai sallan azahar ba. Da haka ya nuna maka cewa an fi ƙarfafa wancan. Da annahu warada ala tarkiha wa ziyadatu ta'lil, domin azaban kecewa ko alƙawari na narkon kecewa da ya zo akan juma'a akwai ƙari akan na azahar. Sallan azahar in mutum ya barta akwai alƙawari na kecewa mai girma, amma a sallan juma'a akwai ƙari akan azaba da kecewar da aka yi ma azahar. Da haka yake nuna cewa ta fi da ƙarfi. Wa hiya da ce wa anna laha shuruɗan wa khasa'isa laysa li salati dhuhri, domin ita sallar juma'a tana da wasu sharuɗa, tana da wasu keɓantattun abubuwa wanda suke ba sa cikin sallar azhar. Sharuɗan da suke cikin sallar juma'a ba sa cikin sallar azhar, haka sauran wasu abubuwa keɓantattu ba a sama azhar waɗannan ba. Yace sannan ya ce wala tujzi'u anha salatu dhuhri mimman wajabat alayhi ma lam yakhruj waqtuha. Sannan juma'a idan mutum sallar azhar ba ta isan ma mutum akan ya bar sallar juma'a ya yi sallar azhar matuƙar lokacin juma'a bai wuce ba. Inda canje in baka samu ba kana zuwa sai ka misali yanzu in an ce abu canje, kamar yanzu misali tsarkin ruwa da tsarkin goge, kaga in ka zo kai tsarkin goge ko da ruwa tsarkin ka tayi, duk da ruwa ya kwan, amma wannan ya yi. Mun gane? Ba za a ce da ka zo kai tsarki da goge yanzu ka ga ruwa sai ka sake ba, ko kuma ga ruwan can ga goge kawai sai ka yi amfani da ruwan ka. Mun gane? Kaga wannan canji ne. To amma yanzu a in ba lokacin juma'a ya fita ba ne, to yanzu shi ne azahar za ta zama to taka. Amma wai lokacin juma'a na nan mutum ya je ya azahar to ba ta yi ba, ba ta wadatar masa ba. Ba za a ce ya kuɓuta ba, yana nan da wannan laifin da ake tuhumansa, ba ta isar masa ba. In dai ga wanda juma'a ta hau kansa ne, banda wanda yake juma'a dama ba ta hau kansa ba. In dai wanda juma'a wajibi ne a kan shi, to in yayi azahar a lokacin juma'a ba ta yi ba, ba ta wadatar masa ba. Fa salatu dhuhri hina idan takunu badalan anha. To a yayin da lokacin juma'a ya riga ya fita, to shine azahar in ayi sallar azahar, to yanzu sai ta zama to canjin juma'a. Amma a lokacin juma'a ba ta taɓa zamantowa canjin ta sai in an rasa lokacin juma'a ɗin, sannan sallar azahar ta zama to a makofin juma'a. Mun gane? Wa salatul juma'a fardu ainin ala kulli muslimin dhakarin hurrin mukallafin mustaqil. Sannan sallar juma'a ɗin nan da kuke gani wajiba ce, farilla ce ta ainihi wanda wani bai ɗauke ma wani, fardu ainihin ne ba fardu kifaya ba. Akan wa? Akan mutumin da yake musulmin musulmi, zakarin namiji, hurrin bawa ba ai wanda yake mai yanci ɗa ba bawa ba, kun gane ko? Mukallafin wanda yake mukallafi, akwai hankali a kan shi kuma ya girma ya mallaka, wato shari'a ta hau kansa. Sannan mustawdin mazauni na gida, mazaunin gida banda matafi. Waɗannan sharuɗa sai mutum ya hau, sai ya cika su yake zamantowa wajibi a juma'a ta zamantowa wajibi a kan shi. In aka rasa ɗaya a ciki, to juma'a ba ta zama wajibi a kan shi.
Rawa Abu Dawud bi sanadin an Tariq bin Shihab marfu'an. An samu wato Abu Dawud ya rawaito da sanadi wanda yake daga Tariq dan Shihab wanda yake marfu'i, cewa yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce al-jumu'a haqqun wajibun ala kulli muslimin fil jama'a. Juma'a wajibi ce, haƙƙi ne na wajibci akan mutumin da yake musulmi a cikin jama'a. Yace illa arba'a, sai mutane huɗu su ne bata zama wajibi a kansu ba. Na farko, Abdul mamlukun, bawa wanda yake abin mallaka, an mallake shi ne, bai da cikakken yanci, wato mutumin da yake da bai da freedom, to wannan juma'a ba ta hau kansa ba, ta sakata ta saraya a kansa. Au mara'atu, ko kuma mace wanda take ba namiji ba kenan, ita ma mace in ta zo sallar juma'a wato ta kyautata ne, ba wajibi ne a kanta ba. Inda za ta zo ga gidan ga masallaci, tana ji ana sallah, ta tashi ta azar ɗinta, ba za a ce mata dambe ba, ba za a ce ga zunubi ne da ta samu. Mun gane? Eh, saboda bai hau kanta ba, amma in ta zo ba ta kyautata, domin za ta zo ta halarci wasu alkhairai kare a kan sallan azhar. Mun gane? Sannan mutum da yake da ko sannan na uku, malam ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aw musafiran, ko kuma mutum matafi. Yace aw sabiyan, ko kuma mutumin da yake wato yaro. Na tsallake. Yawwa, ya ce aw, yawwa, aw sabiyan, ko kuma yaro ƙarami. Kaga shi ne wanda yake canji ko kuma kishin mukallaf. Yaro ƙarami shari'a ne, shari'a ba ta hau kansa ba. Da haka in yaro ne ƙarami, ko da ya iya sallah, ya iya komai, matuƙar bai balaga ba, sunan shi ne wanda yake juma'a ba ta hau kan shi ba na wajibi. In ya zo ya kyautata ne, amma in bai yi ba, da wannan shi yasa da yake a Malikiya suna ganin wato wajibi ne sallah wato sai wanda yake ta hau kan shi, dole sai mai farilla ya fi mai farilla, suke cewa a wajen abin da suke shi yasa suka kawo ayan cewa yaro ba zai yi sallah ba, zai yi wa mutane sallar juma'a ba, ne ba ko ya yi limanci da sauransu a nasu abin da. Amma dai wannan sallar shi ta yi, ta yi. In ƙaramin yaro ya sallah lafiyayya ta cika ka'idar ta yi, ta yi, ko limanci zai yi ko eh, tun daga manzon Allah ya naɗa ƙaramin yaro ya yi limanci ko. To amma dai misali ka ƙaramin yaro ba wajibi ba ne akan shi, in ya zo ya kyautata ne. Aw me aw maridun, ko kuma mutum na huɗu shi ne mara lafiya. Mara lafiya shi ma wato juma'a ba ta hau kansa ba. Da haka kaga a nan wajibi ne sai mutum ya zama dole, sai ya zama to kaga akan waɗancan, kaga wannan akwai ƙari ma kenan ko? Eh, domin mara lafiya kaga za ta tsaya a kan shi, da haka shi ma azahar zai yi. In dai wani irin rashin lafiya kuma a nan, idan an ce rashin lafiya ba ana nufin kawai kana da jin ciwon kai shi kenan ba, a'a, rashin lafiyar da ba za ka iya zuwa masallacin juma'a ɗin ba, ko kuma za a je amma bil mushaqqa, za a je da tsananin wahala, za a je wahalar gaske, mutum zai sha wahala sosai wajen zuwa, ko da kai shi za a yi a wahalce zai je saboda rashin lafiyar shi. To sha ke magana ba ko kana ɗan jin ciwon kai da sauransu ko ɗan zazzaɓi wanda yake ba dai cancan ba, a'a, wannan mutum ya je masallacin juma'a shi ya fi kamata ma mutum. Amma ɗan ciwo ya tsanani shi kenan zai iya zuwa ɗan a wahalce, ko kuma kwata-kwata ma ba zai iya zuwa ba, to lallai wannan shi kenan. Na'am, ya ce ko mara lafiya, muka ce rashin lafiyar da yake mutum zai je a cikin tsanani ko kuma ba zai iya zuwa ba ma kwata-kwata. Mala ya ce isnaduhu thiqat, wato wanda suke cikin isnadin hadisin nan amintattu ne, wa sahahu ghayru wahid Ba mutum ɗaya ba ma sun inganta wannan hadisi. Sannan ya ce warawa Daraqutni, Imamu Daraqutni ya ruwaito bi sanadihi an Jabir, ya ruwaito da sanadinsa daga Jabir dan Abdullahi kenan radiyallahu anhu, yake cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'min billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah da ranar tashin alkiyama, fa alaihi juma'a yawmal juma'a, to akwai juma'a, wajibi ne akan sa sallar juma'a a ranar juma'a din, illa maridan, sai dai mutumin da yake mara lafiya, a musafiran, ko mutumin da yake matafiyi, aw sabiyan, ko kuma ƙaramin yaro wanda bai balaga ba, aw mamlukan, ko kuma bawa wanda yake ba da ba. Wayannan ba su daga cikin wanda yake juma'a ta hau kansu, amma wanda yake sabi mai lafiya, sannan ko kuma wato hadir wanda yake mazaunin gida, ko mustaqim wanda yake mazaunin gida, to ko kuma ya zama to mukallaf, ko kuma hurrun ko hurran, to duka suna daga cikin wanda an ɗauke musu a yasu, wajibi ne a kansu. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa, Allah ya masa rahama, yake cewa a cikin Majmu'ul Fatawa, yake cewa ne, yake cewa ai kullu qaumin mustawbinina bi bina'in mutaqarib, dukkan mutanen da suke zama a wani waje ginanne a kusa da kusa, kusa da juna, gini ne amma kusa da juna, mun gane, ba gini ne kila daga nan akwai gini, shi ma can in ka je wajen department akwai wani gini, can in ka je ka ga duka gini ne, amma ne ba suna kusa da juna ba ne. Ka gane? Kaga suna ma'abota gini ne, suna zaune cikin gidaje amma ba kusa da juna ba. A'a, mazauna gini ne amma kuma wanda suke kusa da juna. Mun gane ko? Ya ce la yab'aluna anhu shita'a wala sayfan. Yace wanda lokacin zafi bai tafiyar da su ko kuma lokacin sanyi, wato suna zama ne a nan, in sanyi, lokacin sanyi za su koma waje kaza, ko lokacin zafi za su koma waje kaza, kamar yadda misali, ko misali kamar yadda Fulani suke yi. Kaga kila lokaci kaza akwai ɓangare na wani ɓangare a ƙasa da za ka ga sun je wajen sun tare, saboda a lokacin suke samun abin da suke so. In lokaci kaza ne kuma za ka ga sun tashi sun koma waje kaza misali. Kaga su ba mazauna ba ne kenan. Mun gane? To ba su ake magana ba, shi yasa ne ya ce wanda tafiya saboda lokacin wato zafi ko kuma wato lokacin sanyi bai abin nan ɗinsu. Tuqamu fihi al-jumu'a idza kana mabniyan bima jaddat bihi adatuhu. Yace to za a tsayar da juma'a, za su tsayar da juma'a, mun gane ko, idan ya kasance wannan ginin nasu gini ne wanda yake al'adance sunan shi gini, wanda dama al'adance gidajen su kenan, a haka suke rayuwar gidajen su. Mun gane? Eh, daga ga bature suna iya rayuwa cikin irin su kwantena ɗin nan, ko kila asalin gari ne, kila gari ne kusa da ruwa da menene su mai irin waɗannan. Ga sanan dai misali, to wanda dai a al'adance na mutanen wannan shine asalin gida nasu da suka riƙa a matsayin gida, ba wai gida na wucin gadi ba, permanent gida. Al'adancen su ya ce min madari, na daga wato kamar gini na laka da ake yi, mun gane, au kabashi ko kuma ice. Wasu za ka ga gini ne na ice za su yi, ko yanzu a duniya akwai wajen da za ka ga suna yin wannan irin su wajen China ko waɗansu abu ne kusan irin waɗannan wuraren, waɗansu ko yansu dai ƙasashe a duniya za ka ga akwai masu gini ice ko katako za su sana'anta shi a matsayin gida, kuma ba wai sun yi shi temporary ba ne. Mun gane ko? Yawwa, to su ya ce ko me au ƙasar.
Ko kuma da irin sanduna, irin su bambu ɗin nan ko wani katako haka misali, sanduna masu ƙarfi. Yanzu ka je ƙasashen Inyamurai za ka ga, ko yanzu ma har akwai wuraren da za ka ga irin bambu ɗin nan, ko ka san ice ne mai ƙarfi, sai su yi abin nan ɗin shi a yi gida da shi, kuma ba wai temporary ba. Au jaririn, au sa'an, au sulhin, wato ko irin abin nan ɗin dabino, irin ganyensa, mutum da irin yanzu ka ce a yi buka haka. Akwai filayen da za ka ga ba sun yi gidan ne saboda tashi ba, amma asalin gidansu sun yi ba mana gida ne na buka. Ko to duka irin wannan wanda dai abin dai kawai abin da ake nunawa, wanda waɗannan mutane a al'adace wannan irin ɗaya daga cikin gidajensu ne da suke riga a matsayin gida permanent, wato gida na dindindin ba na wucin gadi ba. Dama ba na wucin gadi ba ne, dama ana niyyar kawai a kodayaushe za su iya su nannaɗa kayan su tafi da shi. To wannan kaga ba suna dama zama ba ne, ba za a kira su mazauna ba. Mun gani? To aw ghayr dhalik, ko wani haka, fa inna jaza'ul bina, fa in ya ce fa inna ajza al bina, domin sashin wasu ginin, wa ma da wato abubuwan da ke ɗauke a cikin ginin, mun gane ko, da ginin yake ɗauke da shi, la ta'thira laha fi dhalik, bai da tasiri a wannan. Ba za a zo a ce to ai yanzu ka in yayi gida, to ai gidan ba filasta ko kuma bai sa furnitures ba, a wannan ba shi ba ne, ba a itibari da wannan. Kila talaka ne shi, wannan shi ne gidan permanent ne abin da ba duk da ba kushin, ba kaza, ba kaza, ba kaza, ba a kayan alatu na gida, ko kuma babu wani ɓangare irin na su gini da POP da kaza da kaza, amma dai sunan shi gida ne wajen wannan ba Allah da ya gina ɗaya sunan shi gida kuma permanent. To waɗansu abubuwa da aka rasa na sinadari na gida bai tasiri a wannan. Mun gane shi ne magana. Ya ce wa inna mal aslu, domin lallai shi sani cewa asali an ya kunu mustawdinina, ya kasance mazauna ne ba matafiya ba ne. Ba za a ce ba ya da zango suka yi ba, a'a, sun zo da niyyar zama ne a wannan wajen, ko da nan gaba ko dalili ya sa sun tashi, amma dalili ne ya zo, a yanzu su masu niyyar zama ne na dindindin a nan wajen. In wani dalili ne bayan haka ya zo kore su, to shi kenan. Amma dai a yanzu me ya nufin su? Ba suna niyyar ne suna ɗan zama ne za su tashi ba. Laisu ka ahalin khiyam wal kilal, su ba ma'abuta kamar tanti ba ne, ko kuma ka ce irin hema ko tanti, duka ne abu ne. Misali shi ne kamar yanzu gidajen sojoji, ko yadda za ka ga da a ɗan yi buka ne wanda dama ana tashi, ko yanzu a wannan a cikin gari a ce kanofi ne an ɗan yi wani temporary, kai ka san dama temporary ne, ko yadda sojoji za su ɗan yi shi ɗan irin bukan nan da ɗan gidan nan, za ka ga haɗa shi ake yi ana warware shi. To banda gidan da ana iya dismantling ɗin shi, dama an yi shi ne saboda ko da yaushe za a iya tashi, dama a tsarin shi ana dismantling ɗin shi a haɗa a tafi da shi kawai a abin nan. To wannan dama ka san ba an zo zama ne dindindin. To ana ya ce banda irin waɗannan alladina yattaji'una fil ghalibi mawaqi'al qaddi, wanda su dama irin waɗannan waɗanda suke dama domin suna neman, a galibi a ɗabi'an suna neman wani waje ne da suke neman wajen comfortable zama, ba su samu wajen ba. Akwai mutane da za ka samu sun taso daga wani waje, in su zo su yada zango a nan su ɗan abin nan. To wani a lokacin suna cikin testing ne su ji wajen da zai musu, in su zo su samu, to sannan sai su beze. To in kafin su samu ɗin nan su beze, to ba za a kira su masu zama ba, saboda a galibi su suna testing ne su ga ina ne zai musu, ba su riga sun samu. Wasu a irin wannan neman da ai sai ka ga wani, sai ka ga an tafi an bar shi, ko a ɗan bar wasu yanki su ga su daga cikin sunan ya musu, sai su zauna, sai su bare kuma su wuce gaba. Sai ka ji ai ɗan uwan mu, ai wa'ancan ai muna da alaƙa da su tun zamanin kaka kakawa ne, ai da za mu yi hijira ne da muka yada zango shi ne su suka zauna a wajen. Ai akwai irin wannan ko. To.
Kaga su yanzu da suka biyo su, to nan ne su juma'a za ta hau kansu in sun cika ƙa'idodin. Amma wancan suna kan neman wajen da za su zauna, ba za a kira su ba, su daga cikin wanda juma'a ta hau kansu. Ya ce wa yattaquna fil biqa, ko bai san fil biqa, za ka samu suna cirantuwa daga guri zuwa wani guri. Wa yattaquna buyutahum ma'ahum, lokacin da za su tashi, za su tashi da gidajen su ne. Ba ku tun a nan ya nuna maka cewa dama ba sun zo zama ba. In dai har mutum ya zo zai tashi, kai yanzu misali ka yi ne na kai na warware bulo da sauran su, ka yi da kwan shiriki niki, za ka yi tafiya, za ka yi balaguro, za ka bar gari, ga sai dai ka sai da gidan. Amma yanzu a ce gashi ka zo kana ta kwance gida, to ina za ka kai? To kaga dama in kaga an ce ka kwance gida, to dama tun farko baka zo da niyyar zama ba, wani abu ka dan yi dabara ya tare maka zafin rana ko sanyi da sauransu, ka dan samu kake kwana kafin ka wuce, dama da shirin haka. To wannan shi ake kira wato gida wanda yake ba da dindindin ba. To in ko ya ce idan taƙalu, idan sun zo tashi din, za su tashi da gidajen su tafi. Nan intaha magana Ibn Taymiyya ya kare a nan, ya ce wala tajibu jumu'ata ala musafir safara qasdin, bai halasta, wato ai bai wajabta sallar juma'a akan mutumin da yake matafiyi, tafiyar da ta kai a kira ta, wato tafiyar da ta kai a mata ƙasar, tafiyar da ya kai mutum ya zama to ya cancanci ya sallaci ƙasar. Daga lokacin da mutum ya yi tafiyar da ya cancanci ya yi sallah ƙasar, to juma'a ta fada a kansa. Amma ya yi tafiya ya je anguwa, ba sunan shi tafiya ba, to har yanzu juma'a na kan shi. Ya tashi ya je riga cikin har yanzu juma'a na kan shi. Wanda ya je riga cikin juma'a na ai ba za a kira shi ya yi tafiya ba, shi kenan. Eh, sai dai a ce ya je riga cikin kamar anguwa, ko ya ɗan je kawai, ya ɗan je nan anguwar ne, amma ba za a kira shi matafi ba. To dan haka juma'a tana nan akan shi wajibi, sai mutumin da yake sunan shi kowa ya san matafi ne, ya halasta ya ƙasar. Ya ce bi annan nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu, domin lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, kanu yusafiruna fil hajji wa ghairihi, sun kasance suna yin tafiya a aikin hajji, domin aikin hajji da wani aikin hajji na jara'i ko kuma wani haka. Walam falam yusalli ahadun minhum juma'ata fi safar, ba a samu ɗaya daga cikin sa ya sallar juma'a ba a lokacin da yake matsayin matafi. Nan ya nuna cewa saboda ta faɗa a kansu. Mun gane? Ya ce wa man kharaja ila al-barri fi nuzhati aw ghayriha, dukkan mutumin da ya fita zuwa ya hau irin su jirgin kwale-kwale, su teku da sauransu, ya je irin ya je excursion ne ko kuma yawon shaƙatawa, masu yawon shaƙatawa ko to wayannan abubuwan ya je, walam yakun hawlahu masjidun tuqamu fihi juma'a, gashi a wannan ɗan gefen shi babu wani, mun gane, babu wani waje da zai je yi sallah a kusa. Mun gane ku? Nan a ba a nan ba a ko albir, wato akan teku, a akan tudu. Mun gane ko? Nan kan tudu ake magana. Ya je yawon shaƙatawa wani waje, kila cikin daji ne ko dai wani waje, sai kasance a kusa da shi babu wani da zai tsaye da sallar juma'a, babu masallacin da za su tsaye da sallar juma'a. Mun gane ko? To a irin wannan wala juma'a ta alaihi, babu juma'a a gare shi, ta faɗi. Wa yusalli zuhr, zai sallaci a zahar ne a irin wannan lokaci. Wala tajibu ala al-mar'ati, ita ma mace juma'a bai hau kanta ba. Qala Ibn al-Munzir wa ghayruhu, Imam Ibn al-Munzir da waninsa suna cewa ajma'u alla juma'ata ala nisa, malamai sun yi ijma'i akan cewa lalle babu juma'a akan mata. Wa ajma'u annahunna idza hadarna fa sallaina juma'a, kuma.
Sannan malaman har ila sun yi ijma'i akan cewa lallai idan su matan suka halarci masallacin juma'a suka yi sallar juma'a din, anna dalika mujzi'u anhunna, hakan ya isar musu. Duk da ba wajibi ba ne a kansu, amma idan sun zo sun yi sallar su ba ta yi ba, a'a, sallar su ta yi. Mun gane shi ne magana. Wa kadhalika idza hadara hal musafir, haka ne shi ma matafi idan da zai zo a halin tafiyar suka ga za a yi sallar juma'a, suka yi fatin suka zo sallar juma'a da aka yi sallar juma'a da su, ko kuma su kaɗai ne da suka zo suna halin tafiyar kawai shi kenan sai suka ga gashi gari kaza za a yi sallar juma'a, sai suka daidaici wajen suka je aka yi sallar juma'a da su. Duk wannan su ma sallar juma'a su ta yi. Ajza'atuhum, ta isar masa. Wa kaza wa kaza wa kadhalika al-marid, haka na mare lafiya, mare lafiyar da shi ma da kyar zai je a nan mushakka da wahala, sai ya dage sai an kai shi, shi kenan. Mun gane? Eh, wannan sai a ce ya riko da azima, ya riko da mafi girman abu, ya riko da mafi tsananin abu. Mun gane ko? Eh, ya riko da izza. Kamar yadda an samu, za ka samu sahabi an kira sallah, saboda muhimmancin sallar jami'i kaga sahabbai biyu sun riko shi sun sa shi a kafaɗa nan, wannan ya tsallako nan, wannan ya tsallako nan, har sai sun zo tsakiyar sauri su tsaye da shi su ɗan abin da ya tsaya a cikin sauri saboda rashin lafiya. Kaga ai wannan rashin lafiyar shi, tunda har mutum ba zai iya zuwa ba sai an kaga ai ya kai ya zama to mai uzuri. To amma saboda yana son ya riko da azuma, shi ka gare ba zai iya hakura ba. To wannan shi kamar mutumin da aka sa shi aka ce sai in bai zage baban shi sai an daddanna, sai an mai wani gurba misali.
Kamar yadda da sojojin za a passing out, in mutum ya gaza za a riƙe shi na
Eh,
saboda kada ya losing a ce sai ya maimaita.
Eh, to wannan kaga wannan ai ba ɓangaren ma lada ba ne amma wai bari mu kawo na lada.
Eh, amma
Misali a ce mutum ya zage baban shi, ko ga bindiga an kafa mai, ko kuma ga shi za a fille mai hannu, kawai sai ce to kawai sai ya zaga, shi kenan. Amma zuciyarsa ba cike da son baban ba, bai kai cikin zuciya ba zagin baban. To kaga wannan ya yi riko da rukusa. To amma in ya riko da azima ya ce wallahi shi dai bai zagi baban shi sai ya fille mai hannu, aka fille mai hannu, wannan sai a ce ya riko da azima. Mun gane? Kamar mutum ɗan fashi ya zo ya ce ba ni dukiya, ya ce wallahi ba zan bayar ba. Ga bindiga ga kuma ka ce wallahi duk za ka kashe ni ba zan ba ka. Ma ya kama ku yi kokowa ku abin nan su kashe ka, sai kuma wannan sai a ce ka yi riko da azima. Ba za a zo ka ga wannan ko son kuɗi kamar ba Kano ko da ba kuɗi ba. To ba za a, ma'ana ba abin zargi ba ne. Mun gane wannan ya riko da azima ne. Manzon Allah ce irin wannan su zo kar ka ba su ga dama, wannan yana da nasi. Mun gane ya riko da azima ne. Ko za a ci mutuncin wata iyali ya tsaya shi ya ke ba su haɗin kai, amma an zo ya ga ba ta abin da sai ba su haɗin kai, ya ce kuɗi ne ko gashi ku tafi, ya musu abin da yake so suka ƙyale shi da lafiyar shi suka tafi, ba gudu ba komai, ba su a cikin ruwan sanyi. Wannan shi ke da ba komai, amma dukiyar shi ba za a biya shi misali. Amma wannan ba za a ce dai wancan da aka kashe shi akan wannan ya yi jihadi ko ba wannan misali. To wannan shi ne ma'anar wannan. Su da ya zo in mare lafiyan ya ga zai iya zuwa masallaci, duk da zai sha wahala sosai, amma ya ga shi ba zai iya haƙura a gida ba, zuciyar tana masallaci sai ya zo. To wannan ba za a ce abin nan ba, in dai ba zuwan nashi zai halaka shi ba. Mun gane? A sai ya zo masallaci, in ya zo masallaci ba za a ce in yi sallar ba dai ba, a in har ya iya zuwa din yi sallar, sallar shi ta yi. Eh, ba dan ta fada akan, ba dan juma'a din ta fada akan waɗannan cewa kan sai sallar ba dai ba, kamar ƙaramin yaro da yanzu aka ce sallar farilla ba ta hau kansa ba, In ya zo ya sallah sai a ce ba ta yi ba, in ya sallah lafiya lafiya sallar shi ta yi, shine ma'anar magana. To don haka sai malam ya ci gaba da cewa wato sallar su haka nan mai bare lafiya ko ya ce da anna isqataha, domin lallai sarayarwar da aka musu, wato an haula sararwar da aka yi akan waɗannan mutane da aka ce ba wajibi ba ne juma'a kansu, ai lil fara wa kai kuma litakfif ne, litakfif anhu, wato an yi ne domin a sauƙaƙa musu, a rabanta musu al-mushaqqa tajlibu at-taysir. Sun samu kansu ne a halin da tsanani sai aka musu rangwame. Su in an ce musu su yi, to shari'a tana kallon za a takura musu, sai shari'a ta sauƙaƙa musu. To wannan shi sauƙi aka musu. Wala yajuzu liman talzamuhu al-jum'atu safar fi yawmiha, bai halasta ga mutumin da juma'a ta hau kansa ya yi san da ya tafiya ranar juma'a din ba da zawali shams, bayan rana ta riga ta yi zawali, ma'ana bayan lokacin sallar juma'a din ya shiga, sai ya kama kuma ya tafiya. Lokacin ma wato ba asalin lokaci na wanda yake shi ne na asalin juma'a din na galibin da ake yin juma'a din, to in ta shiga wato bai kamata mutum da juma'a ta hau shi sai ya kama tafiya a lokacin kuma ya iya juma'a din, saboda ai yanzu juma'a ta hau kan shi, tunda lokacin ta ya shiga, to yanzu ta hau kan shi. To yanzu ya tafiya bai taɓa kaga yanzu ya tafi da nauyin abu a kansa. Kafin ta shiga lokacin in ya yi tafiya ta same shi yana hanya, ta same shi ta za ta hau kan shi ne, to sai gashi kuma ta same shi yana matafi, shi kenan sai ta faɗi. To amma yanzu ta hau kan nashi yana mai zaman gida, ta hau kan shi ta zauna, to yanzu bai kamata a ce ya kama tafiya kuma ya ƙi juma'a ba, shi ne magana. Ya ce hatta yusalliha, bai halatta ya yi tafiyan ba har sai ya sallace ta. In har an samu rana ta yi zawali, to ya tsaya sai ya sallace ta sannan ya kama tafiyansa. Wa qabla zawali yukrahu as-safaru in lam yakun yusalliha min tariqi. Idan ko kafin sallan wancan haramun ne, to wannan kuma idan kafin rana ta yi zawali mutum ya kama hanyar tafiya, to yanzu ya yi makaruhi, ya yi abin da ba a so ba. Matuƙar ba in ya kama hanyar yana niyyar a hanya zai tsaya, zai kintaci garin da zai tsaya ya sallar juma'a ba ne. Tunda da ranar juma'a ta riske shi, to kafin lokacin sallar juma'a ta hau kan shi sai ya hau tafiya, to yanzu ya yi makaruhi, ya yi abin da yake ba a so ba. Sai dai idan da ya kama hanya, kila ya kama hanya ya kirda cewa lokaci kaza zan tsakanin gari kaza da gari kaza zan tsaya ne sallar juma'a, to sai dai in da wannan niyya in ranar juma'a ne. To in ba da wannan niyya ba ne ya yi makaruhi. In ko rana ta riga ta yi zawali kafin ya kama hanya, to yanzu haramun ne. Mun gani? Zai tsoro. Ya ce wa yushtaratu lissaƙa wa tushratu li sihhatil juma'a, an sharaɗanta ma ingancin juma'a kafin ta zama to ta inganta sai ta cika waɗansu sharaɗai ga su nan kamar haka. Al'awwal, na farko, dukulul waqt, shigan lokaci. Lokacin juma'a wajibi ne sai lokacin ta ya shiga. Yanzu ana yin su bayan ka zo ka da juma'a ka haɗa mutane ka ce to tun da dai yau ba garin mun ga da halari, ku zo mu yi juma'a tun da yau juma'a da dai gashi mun haɗa masallaci kawai mu juma'a, kowa ya koma gida. Kaga sai a ce sallar juma'a ba ta yi ba saboda mai lokacin ta bai shiga ba. Ya ce da annaha salatu mafruḍa, domin ita sallah ce wacce take ma'abociya farillanci, wajibi ce. Fashturida laha dukhulul waqti, shi yasa tunda farilla ce na wajibi, to an sharɗanta mata shigar lokaci. Mun gane ko? Ai kabaqiyatul salawat, kamar sauran salloli na farilla, dukkan sauran salloli na farilla da sani suna rataye da lokaci. To ita ma sallar juma'a an rataya ta da lokaci, an alakanta ta da lokaci. Fala tusirku Qabla waqtiha wala ba'daha wala ba'dahu. Yace ba a bai zamantowa ingantacce, wato sallar juma'a ba ta inganta kafin lokacin ta, haka nan kuma bayan shi lokacin nata ya fita. Li kauli ta'ala, saboda faɗin Allah ma da sarki da yake cewa inna salata kanat alal mu'minina kitabun mawquta. Lalle sallah wato ta kasance ga mu'minai wato wajibi ce a faralantawa kuma wato ma'abociya lokaci. Tunda juma'a ɗaya ce daga cikin waɗannan farallai na salloli, to ita ma ta shiga ciki. Ya ce wa ada'uha ba'da zawali afdal wa ahwal. Yin juma'a din a ba da sallan juma'a bayan rana ta yi zawali, rana ta karkata, tun lokacin azahar ya shiga, shi ya fi falala kuma shi ya fi tsantseni, shi ya fi kewayewa, shi ya fi kewayewa da tsantseni, shi ya fi sa ka samu nutsuwa kada, saboda ne ma'ana shi ne babu saɓani kwata a kan shi. In kai sallar juma'a lokacin lokaci na zawali ya yi, babu saɓani cewa ba wani wanda zai ce sallar juma'a ka yana da maganganu cewa a'a ta yi ba ta yi ko cewa ai akwai kaza akwai kaza, babu saɓani, duka ijma'i ne wannan. Amma sauran ba ko da ya inganta, akwai wanda suke da ta cewa su suna ganin a nasu ba ta yi ba. Mun gane? Juma'a da ke ya ce annahu alwaqtu alladhi kana yusalliha fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi akthari awqatihi. Domin ita wannan lokaci na zawali, na wato karkatar rana, ita ce lokacin da ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yawan sallata ita juma'a din a wannan lokacin. Nan kaga ya ce akthar, ita ya fi sallata. Kaga akwai lokacin da ya sallata ne ba a wannan lokacin ba ke, ya sallace ta kafin zawali. Mun gane? Eh. Amma wanne manzon Allah ya fi damuwa ya fi dawwama a kai na asali ita ce bayan zawali. Shi ne maganar da koran da muka yi, muka ce asali lokacin bayan zawali shi ne asali, shi manzon Allah ya fi dawwama a kai. Amma kafin zawali ba an samu ya yi, shi ne maganar nan da malamin zai yi. Mun gane? Kaga wanda suke ganin akan a sallata kafin zawali shine akwai wanda suke ganin a to tunda manzon Allah ya sallata wannan yana nan har ila yau kiyama, gashi gashi. Akwai wanda kuma su nassin ne bai zai musu bayanai ne menene madogaran su, suke ganin suna da challenge a kai. Shi yasa malam ya ce wancan dai in kai ta baka da wani shawara, baka da wani wanda zai zo ya ce maka malam yana ma tambayar ka wani magana a ciki ba, kai baka da wani, baka da bashin tambaya. Amma wancan ma'ana kana iya samun bashin tambaya wani wani. Shi ne magana, shi yasa ya ce a wancan shi ya kewaya, shi ya fi tsantsani, baka da ta cewa, baka da rival, baka da wanda zai challenge ɗinka. Amma wannan za ka iya samu. Mun gane? Ko da ku kana kan daidai, in an ce an challenge ɗinka ba shi yake nuna ba ka kan daidai ba. Mun gane? Ana iya challenge ɗinka kana kan daidai ko ba ka kan daidai, duka ana iya. Wannan daidai yadda bayanin ka zai fito ko kuma wanda ya challenge ɗin naka da bayanin ka, nan ne za a gane wa yake kan daidai, ka yi daidai ne ko baka yi daidai ba. Mun gane?
Lokaci ya yi.
Na'am. Sai malam ya ci gaba da cewa wa ada'uha qabla az-zawali muhallu khilafin bayna ulama. Yace bayan da sallah a na juma'a kafin rana ta yi zawali, to mahalli ne na saɓani tsakanin malamai. Wa akhiru waqtiha akhir waqti salati dhuhr, ƙarshen lokacin sallar juma'a shine ƙarshen lokacin sallar azhar, bila khilafin, wannan ba saɓani. Ma'ana nan ina ne sabanin malamai yake? Farkon lokacin sallar juma'a, a wanne lokaci take fara, nan ne sabanin yake. Lokacin zawali ba saɓani, kafin lokacin zawali za a iya sallatan juma'a, nan ne akwai Ba za a sallata ba. Amma bisa hujja mafi rinjaye cewa ne tunda an samu manzon Allah ya sallata kafin haka, to kaga ya nuna ne halasci. Amma wanne ya fi shi ne lokacin zawali, saboda shi manzon Allah ya fi dawwama a kai. Shi kuma manzon Allah kullum yana wato yana ɗaukan abin da yake shi ne mafi falala. Duk abin da za ka ga manzon Allah ya yi, to yana ɗaukan mafi falala ne. Sai dai in a babin da ya zama to yana son ya nuna maka wato halasci ne, to sai ka ga a waje ɗaya an samu wata ran ya yi kaza guda ɗaya ko a waɗansu ɗan lokuta kaɗan, amma za ka samu kudurin abin da manzon Allah ya dawama a kai shi ne abu mai falala. To don haka yawanci manzon Allah da yaushe yake yi? Lokacin zawali. Kafin sallar zawali, ai kafin lokacin zawali an samu waɗansu lokuta ya yi. Shi ne magana. Mun gane? To da haka lokaci, wani lokaci lokacin sallar juma'a yake fita? Lokacin fitar sallar azhar. Wannan shi ma babu saɓani wajen malamai cewa lokacin fitar azhar lokacin fitar sallar juma'a. Mun gane ko? Yace wa an na biyu, ya ce an yakuna musalluna mustawdinina bi masakin mabnuna, kuma ya kasance su masallatan mazauna ne a gurin wanda yake gidan bima jaratin adatu bil bina'i bihi, da abin da al'adarsa yake gudana da shi suke yi. Fala tusirku min ahli qiyam wa burudin sha'r. Bai inganta sallar juma'a ya zamanto sallar juma'a wanda yake mutanen da suke wato ma'abota tanti da kuma gidaje irin na wato gashi, irin gashin raƙumi ko sabuwa, irin waɗannan dabbobi ne gashi an yi gida ne irin waɗannan da shi suka sana'anta gidan. Ko a wannan zamani ka ce su tamfol, ga sanan dai abubuwan da ake yi irin waɗannan temporary gidan, ga sanan da yawa. Alladina yantafi'una fil ghalibi mawadin al-qatr wa yantaqiluna buyutahum, wanda su da dama za ka samu suna tafiya a domin neman gidaje ko wajen zama, ko kuma sun zo kawai sun ɗan yada zango ne, wato suna neman yankin da za su je. Akwai yankin da suka dosa za su tafi, kuma za ka ga sun tashi tafiya za su cire gidajen su tafi da shi. Faƙada kanat qaba'ilul arab hawla al-madina, ya kasance akwai faqada kanat qaba'ilul arab hawla al-madina, ya kasance akwai wasu ƙabilu a gefen garin Madina daga cikin Larabawa. Mun gane ko? Walam ya'murkum an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi salati juma'a, amma manzon Allah bai umarce da sallar juma'a. Su ba ɗan cikin garin Madina ba ne. Mun gane, suna gefe gefen garin Madina. Manzon Allah ba a samu ya umarce su da yin sallar juma'a ba. Mun gane ko? Wa man adraka ma'a al-imam min salati juma'a raka'a, duk wanda ya riski raka'a ɗaya tare da liman, mun gane ko? A tammaha jama'a, zai cika ta a matsayin a'a juma'a. A tammaha juma'atan, zai cika ta a matsayin sallar juma'a, zai ci raka'a ɗaya kenan a matsayin na sallar juma'a sa ta yi. Mun gane ko? Sannan wannan da hadisi Abi Huraira radiyallahu anhu marfu'an, saboda hadisin Abu Huraira Allah ya kara masa yadda, wanda yake marfu'i, wato maɗaukaki, ya dangana zuwa ga manzon Allah, ba mawqufi ba ne. Yake cewa man adraka raka'atan, duk wanda ya riski raka'a ɗaya min juma'a, daga sallar juma'a, faqad adraka salat, hakika ya riski sallar juma'a. Rawahu al-Bayhaqi, wa al-Bayhaqi ya rawaito, asluhu fi sahihai, asalin hadisi yana sahih Bukhari da Muslim. Yace wa in adraka aqalla min raka'a, idan ko mutum ya riski kasa da raka'a ɗaya ba, bi an rafa al-imam ra'sahu An yi rukuni har ya tabo daga rukuni ya tabo kansa. To in an samu irin wannan hali, qabla dukhuli ma'ahu, kafin ya shiga tare da shi, ya shiga wannan sallar tare da shi, har liman ya riga ya dago a kan raka'a. To in an samu irin wannan, ai fatatu salatul juma'a, sallar juma'a ta kuɓuta, ta kubuce masa, ya rasa ta kenan. Fa yadkhulu ma'ahu bi niyyatil zuhri, a lokacin yanzu zai bi liman ne da niyya, shi yana niyyar sallar azhar. Misali, ya zo ana raka'a na biyu, liman ya yi ruku'i, yana shigowa kafin ya yi kabbaran harama liman ya dago. To yanzu ya zai ƙara sallar shi? Yanzu sai ya daura niyya, zai ba zai tsaya ko koma gefe ne tunda na rasa shi ke da dole zai koma. Sai ya kabbaran harama ya bi liman da niyyar shi yanzu a zahar zai.
Sai ya raka huɗu ke.
Yanzu raka'a huɗu zai yi shi, shi ne magana. Yanzu zai shiga da niyyar sallar azhar. Fa idza sallama al-imam atammaha ukhran, idan liman ya ƙara sallarsa, an yi tahiyya, an yi sallama, sai tashi ya ciko ya kawo raka'a hudunsa cikakku. Mun gane? Yawwa. Amma fa idan ya zo ya samu wannan huɗu, shi ke nan Allah ya kuɓutar da shi, yanzu sai ciko ɗaya a matsayin juma'a, ya samu juma'a, amma ta kubuce, ta kubuce, shi ke nan. Mun gane? Sai kuma Allah ba da lafiya ko ya tunda har ya yi ƙoƙarin zuwa masallaci, kila inda uzuri karɓaɓɓe bai gagari Allah ya ba shi ladan sauran mutanen da suka zo sallar juma'a a farkon lokacin, inda uzurin da ya hana shi zuwa har ya zama kuma ya wannan latti. Wallahu ta'ala a'lam. Nan ya kamata mu tsaya, mun sai mu tashi kan sharaɗi na uku na ingancin sallar juma'a. Da fata abin da muka karanta daidai Allah ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Lalle muna ƙara jawo hankali, musamman gobe ranar Arfa, ranar 9 ga wata. Tun yau masu aikin hajji yawanci suka ƙara, musamman wanda suke sun yi tamattu'i, yau suka ƙara mai da ihramin su domin aikin hajji. Kuma gashi nan mu da muke nan, to kar mu bari ya zama to in baka samu yadda kake so ba, in su suna can sun samu, to mu ma mu ɗan taɓa ko in ko babu kai ka ɗan taɓa kai ma kai, musamman goben nan, in dai ba wani larura na rashin lafiya da kwata-kwata zai hana kai, kwata-kwata rashin lafiya zai hana kai ba, iya ƙoƙari kar ka bari gobe ta wuce ba kai azumin nan ba. Sai dai in laruran da ta sa ba makawa, to wannan kuma shi ke Allah ya fi ka sani. Sannan goben nan mai iya ƙoƙari kar a taron jajiberin sallah ko kaza ko kaza, hidiman kaza ya kange ka albarka da abin da ake iya samu a gobe, dukkan farin shi ganin ta ciki. Kar ka yarda cikin ka ya sa ka yi farin abin da ake iya samu gobe. Gobe rana ne na yawan karɓar addu'a, rana ne da Allah yake iya tabayi, rana ne da ake son ka rinka yawaita azkar, musamman kabarbari da sauransu, musamman kuma mafi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya faɗi a irin rana irin ta Arfa da shi da sauran annabawa makamantansa da suka gabace shi, shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da zaman to a gobe ka fi yawaita wannan kalma akan kowace kalma, da zaman to ka haɗa da sauran, kuma ka samu lokaci musamman da kai da iyalanka da duk wani wanda kake da iko da shi, kai ƙoƙari ku samu lokaci na musamman ka yi addu'a na musamman da kanka, na abin duniya ne da lahiran da kasanka da komai, duk wani abu da kake ganin maslaha ne gare ka duniya da lahira, kai ƙoƙari a gobe ka roƙa. Mun gane? Kar ka bari ta wuce ba kai wannan ba, gaskiya za a sha da kuma sannan wannan azumi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yana kankare zunuban shekara guda biyu. To kaga dukkan kowa ba wanda bai da zunubi, kuma kowa bai san ya je ma Allah da wani zunubi. To dan haka mu yi ƙoƙari, mu yi iya ƙoƙari mu yi wannan. Kuma babban abu mafi gaba ɗaya girman abu, ikhlasi. Eh, shi ne babban abin da kuma zai fi kowanne, ka yi shi ikhlasi da fatan Allah ya amsa. To wannan shi ne abin da zai fi baka riba. Duk in ka yi su kuma ba ikhlasi, to kaga an yi aikin banza. Allah ka azurta mu da yi domin sa,